To madalla, a gaida Al'amin da Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato buƙatar da majalisa ta fara nema na cikakken bincike domin a gano musabbabin abin da ke kawo yawan haɗarurruka da ake samu wato a sahin kula da sha'anin harkar zirga-zirga na hukumar na rundunar 'yan sandan sama na Najeriya, don a gano musabbabin abin da ya sanadiyar mutuwar babban kwamandan askarawan Najeriya, wato Ibrahim Attahiru, wanda ya rasu a cikin wannan makon da ya gabata. Sannan kuma za mu kuma duba mu ga irin wani irin matakai ya kamata yanzu a ce gwamnati mai da hankali domin a ga cewa an shawo kan kalubalen tsaro, inda ake ganin ya rasu a daidai lokacin da ake ganin kamar ya gano bakin zaren domin a ga an yaƙi da 'yan ta'adda, inda kuma ƙoƙarin da ake ci gaba da samun nasara. Za mu ji wani irin matakai ya kamata yanzu a mai da hankali domin kada wato wankin hula ya nemi ya kai gwamnatin Najeriya dare. Yau dan ai mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan abubuwa da dama da ya shafi wannan rasuwa da kuma yanayin da al'ummar Najeriya za su ɗauke ta, ya samu gayyaci wato mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa na Afirka reshen babban birnin tarayya Abuja, kuma mutum mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Salihu Idris. To kuma da barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Barka ka dai, Haji Aminu.
To kuma da kasance yau kusan tattaunawa za ta ba da ƙarfi ne akan abin da ya shafi kusan ce ibtila'in da ya faru na tsakanin nan, wato wannan hadari da aka samu na jirgin sama wanda ya sanadiyar hallaka shi wato babban hafsan hafsoshin sojan Najeriya Ibrahim Attahiru, da kuma yanayin yadda ita kanta majalisa ta fito karara ta fara buƙatar neman a yi cikakken bincike domin a gano shin me sanadiyar wannan rasuwa, sannan kuma me ya kawo da hadarin, da kuma yanayin yadda ake ganin wannan zai iya ba da gibi, da kuma irin matakai da ya kamata yanzu a ce hukumomin tsaro da kanta gwamnati ta ɗauka domin kada wankin hula ya kai Najeriya dare sakamakon irin cigaban da aka fara samu wajen yaƙi da ta'addancin nan. Da farko dai za mu so mu ji ya kallaci wannan hadari da ya faru.
To, alhamdulillah, kuma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan ba karamar wato hasara ba ce ko mu ce rashi ba ne gare mu baki ɗaya 'yan Najeriya, ba ma Najeriya kaɗai ba, wato Afirka baki ɗaya. Domin me? Domin mafi yawa in Najeriya ta zauna lafiya, za ka ga mafi yawa sauran ƙasashen Afirka sukan zauna, sukan samu wani sauƙi na musamman. Duk inda aka ce kuma Najeriya wato tana da matsala ko ta samu wani matsala, to za ka samu dukkan wato sauran ƙasashen da ke kewaye da mu su ma sun shiga wannan matsala ɗin. Misali in ka ɗauki abubuwan da ke faruwa na rashin zaman lafiya yanzu, kaga kasantuwar abin ya shafi Najeriya sosai, to shi sa za ka ga duk sauran ƙasashen da ke gewayen Najeriya ɗin duk su ma wato abin ya shafe su. Wannan kenan. Da farko wato za mu yi masu addu'a, Allah ya masu rahama baki ɗaya, kuma Allah ya sa wato sun yi shahada. Wato abu na biyu shine dole ne mu koma mu duba irin ƙorafe-ƙorafen da mutane suke ta yi wato dangane da shi wannan sabon jagora da aka naɗa, wanda yake gashi duka bai wuce ɗan lokaci kaɗan ba kuma Allah ya karɓi ransa. To kaga misali in ka duba daga cikin ƙorafin da ake shine cewa lallai ya gano bakin zaren, kuma har ana ji ta wani ɓangaren, duk da yake dai wato ƙorafi ne na al'umma cewa lallai ya ce akwai wasu bayanai da zai yi wato dangane da abubuwan nan da ke faruwa. Kaga kenan an gano bakin zaren. To wasu na ganin wannan shine makasudin wato ainihin wannan abu da ya faru da shi, wallahu alam. To sannan in ka duba wasu kuma daga cikin ƙorafe-ƙorafen suna ganin su kansu wato hukumar wato sojojin sama ɗin, wato akwai matsala ta ainihin cewa wa'annan jiragen wato sun tsufa da yawa, kuma wato ba su samun cikakken kulawa da ya kamata, wanda yake kuma wannan kasan sha'anin rayuwa yau Najeriya ta zama wani abu wanda yake hatta kwangila ma ana ta korafin cewa ba a ba 'yancin gida kwangila. To kuma amma in aka ba su din, shin suna yin abin da ya kamata su yi din? In ka duba shi ma wannan, ita ma wannan matsala ce mai zaman kanta, don kaga ba zai yiwu ga ɗan ƙasa Ɗauki kwangila ka ba wani wanda ba ɗan ƙasa ba misali, in har ɗan ƙasan nan zai iya yin abin da ya kamata a yi. To wannan ita ma matsala ce mai zaman kanta wanda mutane ke korafi a kai, wanda ke ana tunanin ana baiwa 'yan ƙasa ɗin aiki kuma ba su yin abin da ya kamata su yi akan ayyukan da aka ba su ɗin. Wanda ke wannan kuma wani fage ne shi ma mai faɗi, wanda ke wannan kuma ya shafi kowane ministry. Domin me? Domin in ka duba ita kanta kwangila, in an ba da, maimakon ni ba zan iya kwangilar ba, in kira wanda zai iya yi ya zo a bashi dan abin da zai ba da. Kamar da in ka duba yadda ake yi, za a ba da kwangilan, amma za a kira ka a ce to ga kwangilar kaza an baka, amma ga kamfanin da zai aiki, ƙwararren kamfanin da zai aiki. Sai a ce to kai kamfani dan samu dan percentage ka bawa wani kaza dan aikin nan, saboda shi ma'ana shi aka ba aikin. To amma yanzu abin ba haka ba ne.
To yanzu misali
Kaga misali, in ka duba wannan kenan, za ka samu yanzu in ka duba sai ga kwangilar ana sai da ita sama da yadda shi wanda zai aikin ma ba zai samu riba ba. Dole kaga za wato ainihin wato kaman ka ce abin nan zai shigo a ciki, kaman abin nan da ake cewa almundahana zai shigo cikin aikin. Saboda me? Saboda abin da ka an ba da kwangila, kana magana a baka percentage 20, a baka percentage 30, kai akwai wanda ma har 30 da wani abu na ji wata rana ana labari. To kaga ka ce a baka percentage 30 da wani abu, nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Nawa zai yi aikin misali? Kaga duk irin wannan abubuwa ne da ya kamata a ce hukuma ta shiga ciki ta sa ido akan irin waɗannan abubuwa, domin su irin wannan abubuwan su kansu suna iya haifar mana da irin wannan matsala din na haɗarin jirgin nan da ya faru. Domin kaga in ka binciki su ɓangaren hukuma din na jiragen sama, za su ce maka suna ba da irin wannan ayyukan. To amma in an ba da, shin ana tsayawa waɗanda aka ba aikin su yi aikin da ya kamata su yi din? To kaga wannan shi ma kanshi abin bincike ne. Shi yasa na ji daɗin kamar yadda aka ce shi kansa wato ainihin shugaban marasa rinjaye na majalisa ya ce lallai a yi binciken makasudin ko musabbabin wannan abu. To wannan abu ne mai kyau, abin da ya kamata a ce shugabanni suna yi kenan.
Na da kusan babban abin da ya sa ya ce a wannan bincike, kamar shi Ndudi Elumelu ya nuna cewa kusan a cikin wannan shekara ta 2021 jirage da yawa sun faɗi. Mun ga yadda a kwanakin baya wani jirgi ma ya ɓace a Borno lokacin da yake ƙoƙarin kai farmaki ga 'yan Boko Haram. Sannan kuma akwai jirgi da tayi daga nan ka Abuja zai tafi jihar Niger lokacin da aka kama wasu ɗalibai, wanda aka ce ma ya riga ya faɗo, kuma duk kusan ƙirar duk kamfani guda ne. Ga kuma shi wannan ɗin da ya riga ya faɗo a kwanan nan. To misali za a iya cewa kamar ko kamfanin ne bai da inganci, ko dai kulawa ce ba a samu, ko ya
To a hakikanin gaskiya, wato za mu duba abin a fuska biyu, domin in muka koma asali, shi kansa kamfanin jirgin wanda suke ce ma Beechcraft, asalin sunan kamfanin jirgin kenan. To kamfanin jirgin da ya kera jirgin lokacin sai aka sa mai suna Super King. To gaskiyar lamari, wato akwai masu nazarin al'amuran yau da kullum na duniya baki ɗaya suna maganan cewa shi wannan jirgin ya samu wato matsala tun a farkon ƙirarsa. Lallai ba ma a Najeriya kawai ba, yana ainihin yawan faɗuwa. To wannan yasa a duniya kenan, a sauran ƙasashe. To wannan yasa su kamfanin suka canza masa suna, suka cire Super ɗin, sai suka bar King, wanda yake yanzu ko da browsing kai za ka ga King King ake magana yanzu, sai dai wasu wuraren ne za ka ga an sa Super ɗin. To wannan kaga matsala ta farko kenan. Wanda ke kuma jirgin nan tun kusan shi wannan Super King ɗin yadda aka abin nan ɗin shi tun kusan wato 1972 aka kera ga wannan jirgin. Kaga shekarun da dama wanda yake ya kamata a ce yanzu an wuce nan misali. Duk da yake na san an ɗan yi ƙare-ƙaren wasu abubuwa dai daga baya, wato a ainihin ci gaba da ƙiran jirgin nan, ko kwanan nan ma sun ce sun ƙara kawo wani sabon basira a cikin ƙiran jirgin. To amma dai duk da haka dai shi wannan jirgi dai dama yana da matsala. Wannan shine gaskiyar lamari. Sai kuma abu na biyu, kamar da muka faɗa tun farko, kaga gashi ko a nan Najeriya cikin 'yan kwanaki kaɗan ɗin ko 'yan watannin nan, kaga wato jirgin nan ya faɗi kamar so uku kenan, kuma duk irin ƙiran jirgin nan. To wannan ya sa nike ganin ya kamata a ce hukuma, musamman ita wato hukuma ta wacce ta shafi binciken al'amuran tashin jirage da sauransu, kamar ita FAAN kenan, to ya kamata lalle ta yi wani abu akan wannan al'amarin. Domin me? Domin na san ba zai rasa nasaba da a ce ai wannan sojoji ne da sauransu ba. Babu wanda ya wuce a hukunta shi, babu wanda ya wuce hukunci in hukunci ya hau kansa. Lallai ma'aikatan FAAN wato ainihin su ainihin sa ido akan wannan abu, lallai a yi wani abu akai. In ma za a dakatar da jiragen ne gaba ɗaya, a dakatar da su, wato a sai wasu. Domin me? Domin matsalar da jiragen suke haifarwa, in ka duba hasarar da muke yi Ta fi abin da za a ce a fitar don a sayi wasu sababbin jiragen misali.
To komar, idan muka ɗauki batun abin da ya shafi shi rasuwar shi babban aska, wato su askaran, wato babban hafsin sojin na ƙasa na Najeriya ɗin, shi Atta Ibrahim Attahiru, da yawa kusan suna bayyana a matsayin jarumin mutum wanda kuma ya sadaukar da rayuwar shi wajen yaƙin nan domin ga cewa an samu galba akan wannan yaƙi da 'yan Boko Haram da kuma sauran ta'addanci a ƙasa, wanda yake na ga hatta shi gwamnan Borno ya nuna cewa Attahiru kusan ya rasu a daidai lokacin da kamar ya gano bakin zaren wajen wato gama da wannan yaƙi. Sannan haka shi ma tsohon hafsan soji, wato Buratai, shi ma ya bayyana hakan, ya yabe shi, kuma ya nuna cewa ya rasu a daidai lokacin da duniya take dab da alfahari da shi sakamakon irin nasarorin da ya fara samu. To a daidai yanzu gashi ya rasu. Bisa naka tunanin, kana ganin wani irin tsari ya kamata yanzu a mai da hankali domin kada wannan nasaran da aka hango ta zo ta kuɓuta?
To, abin da kenan a hakikanin gaskiya, wannan ƙasa tamu Najeriya, sai dai kullum mu ci gaba da addu'a, kuma muna wato ainihin wato komawa kusa da Allah, muna ƙara kusantan Allah wurin barin ainihin mayagun ayyuka da sauransu, domin ƙasar nan ta samu kanta a cikin wani hali tun lokacin da aka samu wasu suka ainihin wato ainihin karkashe shugabanni na gari a ƙasar nan, wanda yake kowa ya san wannan abin da ya faru, amma dai ba nan za mu yi ba tunda ana maganan ci gaba ne. Wato tun daga nan in ka duba haka abin ya ta faruwa yana maimaita kansa. Ka duba lokacin su Murtala aka kashe, lokacin kaza, lokacin duk wanda ya yunkuro zai yi wani abin kirki sai a kama a kashe ko a yi wani abu makamancin haka. To abin da nake ba da shawara a irin wannan hali, in aka samu irin haka, yanzu ka duba ko a wannan shugaban ƙasar namu, shi shugaba Muhammadu Buhari, sai da aka samu wasu suka je suka tsohon shugaban ƙasan America Trump, wato haka je aka kai karan shi cewa ai yana goyon bayan wani ɓangare. To kaga wa'annan mutanen suna nan fa a cikin ƙasar nan, wanda su ba fatan ci gaban ƙasa suke nema ba. Su kullum in ba za su samu, ba za a yi abin da suke so ba, to ba a yi daidai ba kawai. Ma'ana in ba za a yi abin da su suke ganin shine abin da su in aka yi zai ainihin amfane su ba. Tunda yanzu kaga maganar amfani kenan ake, tunda ba maganar ƙasa ake ba. Amma duk mutumin da zai yi maganar ƙasa da ci gaban ƙasa, in aka ce shugaba Muhammadu Buhari kuma ai alhamdulillah misali. To amma kaga duk irin waɗannan matsalolin su suka baibaye gwamnatin, suka baibaye shi. Yan masu kana ƙoƙarin gudu ne, ana jan wandon ka baya, ana jan kafanka, ana wane ne, duk ana cin, ana taɗiye ka. To duk wannan abubuwan su ne fa suke damun mu a yanzu, wanda yake kaga kaman abubuwan da ana ta juyawa dan, ko kuma in ce tafiyar da ake tana zama kaman tafiyar tsutsa misali wani lokaci. To amma duk da haka dai alhamdulillah, duk da haka tunda akwai bayin Allah dai cikin al'umman dai gaba ɗaya da suke ake tare da shi din, akwai wanda dai suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su. To shi sa dai ake samun nasarorin da ake samu yanzu. Amma in ba haka ba, in ka duba ya kamata a ce duk mutumin da aka gane wato yana kawo ma ainihin gwamnati zagon ƙasa, to tsakani da Allah bai kamata a mai da wasa ba.
To misali idan muka ɗauki kamar ta fuskar su kan sojojin, wanda yake shi kan Attahirun na an ce ya shiga Maiduguri, wanda yake yana zuwa kuma yana haɗuwa da su kan sojojin da suke bakin daga, yana daɗa wato yana daɗa ƙarfafa musu gwiwa, tare kuma kinan an kyautata musu da kuma wato ba su wato duk wani wato tallafi da ya kamata domin a ga cewa yaƙin nan an kawo ƙarshen shi. Kusan ya daga hawansa zuwa yanzu ya shiga akalla ya kai sau shida zuwa Maiduguri, wanda yake kuma yanzu babu shi. Bisa naka tunanin, kana ganin me ya kamata ta kan gwamnati ta yi domin a ga cewa idan za a maye gurbin sa an samu wani jajirtacce wanda yake zai dora daga inda ya tsaya, sannan su kuma sojojin a yi musu abin da yake wato kada wannan abin ya sa kuma su wato kasa a gwiwa?
To alhamdulillah, dama haka abin yake. Amma Alhaji Aminu, kullum shi mai gaskiya mai gaskiya ne, babu wani abin da zai bashi tsoro akan yin gaskiyarsa. Domin ya ba zan mance ba, wani lokaci can baya a taƙaice an taɓa ba mu wani aiki a wani kwamiti na bincike irin wannan. Muka je, babu irin abin da ba a faɗa ba, za a yi kashi, za a yi kisa, za a yi waye, duk dai muna ji, amma muka shiru. Kuma sai da muka yi aikin da za mu yi, kowanne da muka san an ya abin da muka yi bincike a kansa ya ci kuɗi, sai da ya dawo da su. Ba wanda muka ɗaga makafa, sai dai ba duka ba zagi. In muka zo za mu ajiye maka abin da ka ci. Wani kaji ya ce wallahi tallahi sai dai mai da rabi. Wani ya ce wallahi in kuna so a yi kaza sai dai in sai da kayan da na mallaka gaba ɗaya da gidana. To duk irin haka dai, amma babu wanda muka zaga, amma babu wanda ya mana musu ko mutum ɗaya. To saboda haka irin wannan abu in ya faru haka, to dole a samu wasu mutane wanda za a kamar ita gwamnati ya kamata a ce ta yi wani kwamiti Musamman kwamitocin nan da muke ta magana a yi, su ne za su rage ma shi kan shugaban ƙasa wato sauƙin aiki akan irin waɗannan abubuwa. Misali, ɓangaren naɗin nan da za a yi, in mata kama a naɗa wani kwamiti ne wurin bincike, wurin screening ɗin waɗanda ake tunanin a zaɓi kamar mutum uku, mutum huɗu ne, mutum biyar, a ce to cikin waɗannan kowanne a duba record ɗinsa a wuraren da ya aiki da sauransu, kamar yadda shi wannan in ka ji tarihinsa, yadda wuraren da ya aiki da kuma irin halinsa, kai kasancewa eh lallai akwai wato gaskiya a tare da
Wato kana ganin lokaci yaƙin da ya kamata a duba cancanta, ba wai batun a duba wato girma ko sauransu kenan koko?
Gaskiya yanzu a ƙasar nan halin da ake ciki ya wuce yanzu a ce kawai a bar abu wato kara zube, cewa a'a, yanda abubuwa suke tafiya ai yanzu in ba wannan kawai wannan zai maye gurbi. To gaskiya wannan tsarin tsari ne wanda yake iya an san shi a ainihin hukumanci, amma gaskiya yanzu halin da ƙasar take ciki, in muka ce za mu bi wannan tsarin, to za a samu matsala. Matsalar ko da za a samu shine za mu iya ɗaukan kara shi, wato kara da kiyashi misali. Amma in aka ce an yi kwamiti na tantancewa, kamar su 'yan majalisa, kaga duk yana daga cikin ayyukan su misali, wanda yake duk wanda za a ba wani mukami ya je gaban majalisa a bincike shi, a tabbatar da ingancinsa, sannan a yi recommending din shi ma ainihin ita wato ainihin shugaban kasa Kamun to wannan ina ganin aka bi wannan matakin.
kama kai ga zaɓen kansa.
Kuma sannan in zai yiwu su kansu jami'an tsaro na su DSS da sauransu, dama sukan yi irin wannan aikin na tantance mutum, a bincike a ga shin ba mabarnaci ba ne, kuma wani irin laifuffuka ya taɓa yin, wasu laifuffuka wanda bai cancanci ya riƙe wani mukami ba. Duk irin wannan yanzu ya kamata a ƙarfafa musu gwiwa wurin yin irin wannan aiki din. Wannan in aka yi haka, insha Allah za a samu nasara. Sai abin da nake so in ƙara shine, kamar yadda na yi magana da farko, ƙasar nan yanzu ta zama wani abu wanda yake akwai wasu fa wanda yake ya kamata lallai a sa, in ma doka za a sa kai, in ma kwamiti za a yi na cewa duk wani babba da ya wata magana wacce ta saba ma ka'ida, to za a hukunta shi. Wa'annan kwamiti din, in ma wani panel ne wanda za su dinga hukunta irin wa'annan mutane, ka a ce shi shugaban kasa yana kamar yadda ake kai karan shi wasu manyan ƙasashe da suka ci gaba, a ce yayi kaza, yayi kaza. To a naɗa wasu kwamitoci na musamman wanda za a samu irin tsofaffin masu shari'a wato a cikinsu, irin su tsofaffin masu shari'a, irin su kaman tsofaffin attorney generals da sauransu dai, wanda za su zama dai mutane ne wanda aka san su ɓangaren shari'a suke, yanda duk wanda ya faɗi wani abu wanda zai kawo tashin hankali ko wanda zai zama ainihin naƙasu ga ita gwamnati, to lallai a hukunta shi. Ina ganin in aka ɗauki wannan matakin za mu samu sauƙin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, saboda zarge-zargen da mutane suke yawan yi akan suna ganin ai wato wannan abubuwa da ke faruwa duk ana taɗiye kafan gwamnati ne, wato saboda kar ta samu wani ci gaba, a divert, wato a karkatar da hankalinta zuwa ga wani abu daban. Yanzu kaga ka duba kwanakin nan da aka kwana 3 nan yanzu da ake ciki, gaba ɗaya yanzu komi kusan ya tsaya cik. An hankalin gwamnati maimakon a je a yi wani aiki na project ko wani abun nan, yanzu duk hankalin ya dawo kan wannan rasuwa din, ana tunanin ya za a mai gurbin wannan. Kaga duk su wannan suna, su masu korafin suna ganin irin waɗannan abubuwan shine waɗanda suke kitsa irin waɗannan abubuwan, suke wato suke ainihin murna da shi. Allah ya kiyaye.
To Allah ya kyauta mana. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Kwamar Salihu Idris, wanda ga muku ne mataimakin shugaban ƙungiyar Hausa na Afirka reshen babban birnin tarayya Abuja, kuma mai sharshi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan tattauna ta wannan rana. To kuma da muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Ni ma ina godiya da lokacin da kuka bani.
To yanzu kuma barin sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da kuma Hanifat, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka anan ni Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.